A cikin wannan masallaci na Jami'u Zunnurain Usman bin Affan radiyallahu an da yake nan unguwar Gidan Igwai a Sabon Fegi, jihar Sokoto, wanda wannan yammaci na Alhamis yana daidai da 20 ga watan Jimada Asani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 11 ga Disamba, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in sahha, shekara ta 2025, inda a wannan yammaci na Alhamis, yammaci ne da muke karanta littafin Muktarul Ahadis, wanda a satin da ya gabata mun kwana a hadisi na 28. Za mu tashi sabon shafi, hadisi na 29, shafi na shida, insha Allah ta'ala. Da yake kodayaushe almajiri mai karatu ko mai karantarwa yana da kyau ya rinka yin waiwaye a don tafiya, ya rinka bin karatuttukansa yana saurare. Yana yawa akwai inda za ka samu tuntuɓen harshe ko kuma ka faɗi wani kalma ba daidai ba, to sai ka gyara. Wasu karatukan sun kasance a cikin wato wannan karatu, wasu kuma a tafsir. Kama a cikin wannan karatu akwai da muke bayani akan abubuwa da Yahudawa ke yi da ƙulle-ƙulle ga wannan addini na Musulunci. Na ja aya nake cewa wallahu mutimmu nurahu, wannan wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Sannan na ji inda muka yi magana akan kyauta a hadisi na wannan Muktarul Hadis da muke karatu, wanda na yi istinbati da aya ta Alkur'ani inda Allah ta'ala ke cewa fala tamilu kullal maili. Sai da ina saurare na ce kullal maila, sai masu saurare su yi haƙuri da tuntuɓe ne na harshe. Da kuma alaran mana wannan idan mun zo tafsir, shi ma irin shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, sai na je ina saurare ni ji bai karanta wurin daidai ba, amma ni a tafsir na gyara na karanta. Don ana samun irin wa'annan kurakurai can ba a rasa ba na wasali, to sai a rinka afuwa, tuntuɓe ne na harshe. Mana roƙo Allah ta'ala ya muna muwafaka. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi muna a hadisi na 29, muna cikin harful hamza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa isnani yu'ajjiluhum Allah fi dunya, al-baghyu wa uququl walidain. Rawahu at-Tabarani an Ibn Abi Bakr. Wannan hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa isnan, abubuwa guda biyu ko kuma ɗabi'u guda biyu ko halayya guda biyu, yu'ajjiluhum Allahu fi dunya, Allah yana gaugauta sakamakon su tunnan duniya. Duk mai aikata su tunnan duniya zai ga sakamako na farko kafin na lahira. Allah ya kare mu. Yace albagyu, mazinaci, duk wanda yake yin zina ana goya mata tsallake dokokin Allah, saɓon Allah. Amma na albagyu zina, kamar da ya zo a cikin nassin Alkur'ani mai girma, ya ukhta Haruna ma kana abuki mar'a sau'i wa ma kanat ummuki bagiya. Ya ke ‘yar uwa Haruna, mahaifar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, tana ɗan uwa da ake ce ma Harun, ba wancan Haruna ɗan uwan Annabi Musa ba. Suke cewa da ita, ya ukhta Harun, ya ke ‘yar uwa Harun, mahaifiyarki, ma kana abuki imra'a sau, babanki ba mugun mutum ba ne, ba mai saban Allah ba ne, wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ba mazinaciya bace, ina kika samu wannan yaro? To kaga zina, albaghi kenan. Allah na aiko sakamako ga mazinaci tun nan duniya, ga sakamakonsa. Wa uququl walidain, da kuma cutar da iyaye, sabawa iyaye guda biyu. Wannan wani al'amari ne mai girma. Duk duniya idan duk al'amari a addini, idan ka cire haƙƙin Allah da manzonsa a addini, haƙƙi na biyu da yake biyuwa shine haƙƙin iyaye. Haƙƙin iyaye, uwa da uba. Kai, akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana tauye arzikin bawa da baiwa iyayensa addu'a, ko suna raye ko sun mutu. Ana riƙe arzikin shi, abin da ya kamata ya samu na arziki sai a riƙe idan bai neman ma iyayensa gafara, bai musu addu'a. Addu'a wannan, to ina ga saba musu ma? Shine nan duk mai saba wa iyaye tun nan duniya zai samu sakamakonsa. Duk abin da ya wa iyayensa sai a yi masa. Akwai wata ƙissa alƙasira. Wani matashi ne ya kasance mahaifinsa yana yaro yana matashi, mahaifinsa ka ɗora masa hatsi idan za a je gona a yi noma, irin rabin buhu haka na hatsi wanda za a yi shuka ko dawa dai ko wani abu na shuka. Suna tafiya, an kai daidai wani bishiya a cikin daji, sai jefar da wannan rabin buhun, ya ɗauki mahaifinsa sama, ya markaye, ya kada shi. Ya ce shi ba zai je gona ba, kuma ba zai je shuka ba, ko ba zai yi ba. Wani iko na Ubangiji, shekara na tafiya, shi ma sai ya aure. Da ya aure, shi ma sai ya haifi yaro. To duka wannan babbar gona ce ana tafiyanta ko da yaushe, duk shekara ana noma. Shi ma da ɗansa, jikan wannan dattijon da ya wa kayi, da ɗansa da shi kan shi an ɗorawa, ya ɗora wa ɗansa wannan hatsin. Wani iko na Ubangiji, ina so in tabbatar da wannan ƙadiya na wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An je daidai wannan bishiyar, daidai wurin, wannan yaron shi ma sai jefar da wannan buhun, kuma ba wanda ya ba shi labari, babu wani abu, kakan bai gaya mar ba ko wani abu da ya kama da wannan. Ya jefar da wannan buhun, ya ɗauki babansa sama, ya buge ƙasa, ya ɗauko hannu zai kai noshi, sai kakan ya riƙe, ya ce, ni ma daidai nan ya kada ni, bai doke ni ba, kada ka doke shi. Ya ce bai doke ni ba, kada ni kaɗai bai, to shi hannun shi aka so a ƙara mar. To shi ne kaga kenan idan ka kyautata wa iyaye, to in za a kyautata ma har da ƙari. Idan ka musguna ma iyaye, to inda za a yi ma har da ƙari, ba iya abin da ka yi ba, har ƙari sai ka samu, har da gyara. To shine nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yu'ajjiluhum Allahu fid dunya, Allah na gaggauta sakamakon su tun nan duniya, cutar da iyaye. Allah ya kare mu. Iyaye na da babban haƙƙi a kanmu, ko suna raye ko sun mutu. Wajibi ne mu musu biyayya. Nassi na Alkur'ani wani wuri Allah ta'ala na cewa wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kar ka ce da su tir, ko ba haka ake ba, ko yaya, ko wofantar da su. In ma za ka faɗi zance, ka gaya musu zance kariman, ai girmamawa, cikin mutunci. Gane? Kada yara waɗanda irin za ga waɗanda boko kaɗai suka kwankwaɗa, sace dad, ai daddy kaza kaza kaza, ai na jarfa shi ko na kifa shi ko na yi wani abu kama da ya kama da wannan. A ɗauke shi tun da shi bai boko ba, shi bai san komai ba, dolo ne. Kuskure ne mutum rinka dibe mahaifinsa wawa ko bai waye ba ko ba ƙauye ne ko soko ne ko wani abu da ya kama da wannan. Tun ba ka duniya waye wanda ya kayi ta. Allah ya shirya da mu. Hadisi na 30, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibul kibra fa innal abda la yazalu yatakabbaru hatta yaqula Allah ta'ala li malaikatihi uktubu abdi hadha fil jabbariyin. A'azana Allah anna min al kibr. Rawahu Ibn Adi an Abi Umama. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibul kibra, ku nisanci girman kai, ku nisanci girman kai. Fa innal abda, haƙiƙa bawa, la yazalu yatakabbaru, ba zai gushe ba yana mai girman kai, hatta ya ƙula Allah ta'ala li mala'ikati, har sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa mala'ikunsa uktubu abdi hadha, ku rubuta sunan bawan nan nawa, fil jabbarina, cikin masu jiji da kai, masu girman kai. Akwai hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai girman kai daidai da ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. Ƙwayar zarra bai kai girman ƙwayar ƙasa ba. Ka girman kai bala'i ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi cikin sunayensa aljabbaru almutakabbir. In ka ce kai kana ja ne da Allah, yana cikin sunayen da Allah baya son bawa yayi musharika da shi, aljabbaru almutakabbir. Sannan kuma wani wuri an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba zan sa riga kala kaza ba, ko ba zan ci abinci kala kaza ba, ko ba zan sha ruwa kaza ba. Yace wannan ba shi ba ne girman kai. Yace girman kai kin gaskiya, kin gaskiya. A ce ma Allah ya ce, manzon Allah ya ce, fa ya takabbara anha, ya ɗaukake a kai, ya girman kai, ga cewa za a ce kamar wani zai mar nasiha, ya za a ce kamar wani zai ga mai gaskiya, ya za a ce kamar wani zai bi. To shine girman kai. Allah ya kare mu. Wannan hadisi rawahu Ibn Adi an Abi Umama. Ibn Adi ya rawaito shi daga Abi Umama. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhizuha qubura. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ij'alu min salatikum fi buyutikum, ku sanya daga cikin sallolinku a gidaddajinku. Kadiba hikima ta shugaba, bai ce ij'alu salatukum ba, ku sanya sallolinku, sai ce min, daga ciki, na filfili kenan. Da yadda an ce ij'alu salatukum fi buyutikum kenan ba wanda zai hito sallar jam'i, sai ko ai zaman shi gida ya yi sallar shi. To na abin da yake ni ya ce min salatikum, ai min dimni salatikum a tatawwu, daga cikin sallolinku na tadawu'i, na neman lada, nafila, fi buyutikum, ku rinka yin su a cikin gida. Wala tattakhizuha qubura, kada ku riki gidajenku matsayin makabarta. Abu biyu hadisin ke karantar da mu. Abu na farko, ba a sallah makabarta, shine wala tattakhizuha qubura, kada ku riki gidajenku matsayin makabarta. Dan mai makabarta ne ba a sallah a ciki. Kaga mun samu wani hukunci ciki cewa ba a sallah a makabarta. To kada ka bar gidanka baka nafila a ciki ya zama kamar makabarta.
Shine manzo Allah, domin makabarta ita ce ba a sallah a cikinta. Ina fata an fahimta. Wannan shine wala tattakhizuha qubura. Rawahu al-Bukhari, Imam al-muhaddisin, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kuma muna lokacin da dare yake tsawo, ana son yawan qiyamul layl, na filfili cikin dare. Alal aƙalla ka falka, ka yi bacci, ka yi bacci, ka yi juyi, ka yi juyi, ko da za ka falka sai ga ƙarfe 3 ko 3:30. To i ƙoƙari ka fa'idantu da ibada. Idan mutum ya sallah raka'a biyu cikin dare kuma ya tara iyalin suka yi sallah raka'a biyu, wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kutiba, za a rubuta su mina zakirin Allah kasiran wa zakiratillah wa zakiri ko wa zakirat, amin. Za a rubuta cikin masu ambaton Allah da yawa. In kai sallah raka'a biyu, za a rubuta maka kaman ka raya daren gaba ɗaya. Balle akhirul layl, addu'o'in da ake na yawan istighfari, wa bil ashari hum yastaghfirun, da muka karanta wancan satin. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, hadisi mai namba 32 a cikin wannan tsari na wannan littafi alfaba'iyya harful hamza, ya ce ijtanibu sab'a almubiqat: ash-shirku billah was-sihr wa qatl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa akl riba wa akl mal al-yatimi والتولى يوم الزحف وقصف المحصنات الغافلات المؤمنات. رواه الشيخان. Sannan Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu sab'a almubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Abubuwan nan guda bakwai, kowane ɗaya daga ciki yana halakar da musulmi, ya raba shi da imanin shi, ya sa ya faɗa wuta, a mai azaba, a ƙona shi. Na farko, ashirku billah, shirka da Allah, shirka da Allah. Saboda haka shirka da Allah abu ne mai halakarwa matuƙa babba. Bauta ma wani Allah ko yin waɗansu abubuwa na tsafi. Yanzu kaga muna wani lokaci wanda idon mutane da yawa ya buɗe game da kuɗi, yake halak yake haram, ba ruwan mutum a ina kuɗin ke shigo shi, a ina yake samun kuɗin, wace irin hanya ce. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi jismin nabata bi haram fannaru aulabi. Dukkan jikin da ya tsoka ta tsiru ta gangan wannan jiki da haram, wuta ta fi cancanta da shi, wuta ta fi cancanta da wannan jikin. To saboda haka, saboda shirka, nan ba daɗewa ba Sokoto aka samu matasa ko masu jan roba roba, yanzu har an Keke NAPEP an samu wa'yansu, amma an samu nasarar jami'an tsaro, an yi wub da su, an kama su, amma ba za a rasa ɓirɓishinsu ba ko su canza wani system wanda tsafi ne za ka yi kuɗi, tsafi na jini, zubar da jini da tsafe-tsafe, shirka ne na farko kenan. Wa sihir, da sihiri. Sihiri al'amari na babba wanda mahi yawa masu sihiri suna sihiri saboda wata ni'ima da Allah ya wa wani bawa, don su samu wannan ni'ima za a je a yi mai sihiri. Ko wanda zai sihirce mace, akwai wata ni'ima da ya gani gare ta, zai je a mai sihiri don ya mallake ta ko ya mallaki abin nan nata.
Shi yasa na yi wannan jumla ne ko da a ga kakka ga cewa to wanda zai wa mace ha akwai wani ni'ima, ai ni'imomin Allah yawa ne da su. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wata Allah mata ni'imar fata, wata Allah mata ni'imar fuska ko jiki ko wani abu da ya kama da haka. Sai wani ya ga to ya ba ta son shi, sai ce dole sai ta so shi dan sihiri. Kuma shine Allah ta'ala ya saukar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru, zuwa akhir al-aya. Mutum ya je sihiri don ya raba mata da miji, ko ya raba uwa da ɗa, ko ɗa da uba, ko uban gida da yaron shi, ko ya sihiri ya tura mar wani rashin lafiya na mantuwa ko na hauka, gashi nan. To shi kanshi sihiri yana harkalwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shine na biyu ko. Sai na uku, wa qatala an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kisan kai. Ka kashe mutum, shi da aka kashe bai san laifin da ya ba, kai da ka kashe shi ma a tambaye ka me yayi baka sani ba, shi ma abu ne mai halakarwa. Wa akalar riba, da cin riba. Zan baka rancen kuɗi 10,000, amma bayan sati ɗaya za ka damin da 11,000. Ai riba ce, riba kenan. Wannan 1,000 da aka ƙara ta ɓata dukkan 10,000, dukkan 10,000 sun lalace. Allah ya kare. Wannan misali ne ɗaya. Wa tawalla yawm zahf, da juya baya ranar yaƙi. An yi kuwa an kira jihadi fi sabilillah, arna sun fito ko sun afkawa musulmi, musulmai an ja daga, sai ka juya ka sheƙa da gudu, halaka ne. Sai na ƙarshe, wa qadhafa al-muhsanat al-ghafilat al-mu'minat, da ƙazafi ga mata masu kamun kai muminai. Shi yasa musulunci ya yi wasu abubuwa don kare mutuncin ɗan adam da kuma ruha ma ɗan adam asiri. Abinda musulunci ya yi hani, bayyanar da baɗala ko bayyanar da ɓanna a doron ƙasa. Idan wani ya je wani saɓon Allah a ɓoye, yana musulmi kuma yana da wata ƙima da daraja, idan ya hito kada ka tallata shi, sai idan ka ga abun nan ya yawaita ko an tambaye ka, an bincike ka a kai. Wannan kuma ka faɗi gaskiya abin da ka sani a maka tambaya. Amma idan ya sa rigar musulunci ya fito, lokacin da ya sa wannan rigar musuluncin ya fita, ba wannan baɗala zai je da wannan rigar musuluncin ba. Abin da ya yi ƙila wani abu na ya a wani lokaci daban, bisa ga kuskure shaiɗan ya ja shi ya aikata, bai zama ɗabi'arsa ba. Ƙila wanda ya yi ma, kamar misali mace ce, wanda ya yi lalatar da ita ko ya yi wannan abun da ita, shi dama aikin shi ne, ko ƙila yana da wani laƙani na tsahi ko na sihiri da yake amfani da shi, wadda duk macen da ya nufa zai baɗala da ita. Sai an kai tsotsai kai sai ka ganta tare da shi, sai wata rana sai ta wuce cikin hijabi cikin mutane, ka ce ai duk hijabin ne kawai, ai mazinaciya ce. Abin da yasa nake so wannan maganar, amfani da kalmar duk hijabi ne kawai. Gane? Kada ka ambaci wani abu na siffa addini ga jikinta. Har in za ka faɗa, malamai suke je cewa idan ya zo wani ne ya zo yake tambayi ka, wani tsakani da Allah wance nake son aura ko nake son neman mu wani aure, tsakani da Allah me labarin da ka sani tsantsan gaskiya? Kana iya faɗin wani abu wanda ka sani, shi ma kada ka yi ƙazafi.
Kada ka yi ƙazafi. Sannan abin da za ka faɗi ɗin kuma ya zama na kana da shaida da ganin wannan abun. Amma an ce an ce kuma ka kame bakinka. Don kaga shaidar zina tana da girma ƙwarai. Shi yasa musulunci ya yi rufi ga wannan. Ka dibi mutum ka ce ai ɗan kaza ne, ai kaza yake, ai kaza yake, kana aibata shi. To nan an ambaci mata ne, amma har da maza a cikin nassin, amma an yi abun ya yi afuwa ga mata. Shine wa ƙazafal muhsanat, da yin ƙazafi ga tsarkakan mata, algafilat, masu kamun kai, almu'minat, muminai. Ya faru zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, munafukai na cikin musulmi, ana tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin tafiyar sai wasu suka kalli mahaddata alqur'ani, kaga wane, kaga wane ya cika cin tuwo, ya cika cin abinci, ka makaranta qur'ani nan, kaji kalmar, kaga makaranta qur'ani nan akwai cin abinci. Kalmar nan da suka yi ta makaranta alqur'ani, da an ka suka ce inna ma nakhudu wa nal'ab, muna dan rage zango ne na tahiya, ana dan nishadi, ana taya, ana hira, ana rage kewa. Ƙarshe Allah ya ce musu la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Babu uzuri, hakika kun kafirce bayan imani. Sai suka yi tajdidin kalmar shahada. Kuma ridda har nasi ya sauka a ce mutum ya kafirce. Malaman fiqhu, malaman shari'a sun je idan mutum yayi ridda, idan mutum yayi ridda, duk aikin da baya ya rushe. In ma ka taɓa yin aikin hajji, ka sauke farilla, sai ka sake wani, babu wancan. Shi yasa wasu malamai sun ka je ga hukuncin waɗanda na yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq ya dawo da su da kaifin takobi, sun ka maida su matsayin mai tabi'ai. Ta ba su ma ga annabi ya rasu, yanzu ganin manzon Allah sun zama tabi'ai. Wasu malamai sun je da wannan hukunci saboda aikin su ya rushe. Allah ta'ala alam. Saboda haka juya baya ranar yaƙi da kuma ƙazahi ga mutane masu kamun kai shi ma yana daga cikin abu mai halakarwa. Sai sa harshen mutum ya kiyaye harshensa daga aibata musulmi. Duk abin da ya kai imar addu'a. Akwai wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ba zai zauna yana aibanta musulmi ba akan wani mugun aiki da suke yi, face ba zai mutu ba sai Allah ya jarabce shi shi ma da irin wannan mummunan aikin sai ya aikata shi. Hadisi ne confirm. Ashe idan ba za ka iya samun mutum kai mai nasiha ba, to kame bakinka daga yaɗa shi. Yana yawa daga wannan lokacin da wannan abun ya tuba, ya tuba ga Allah. Shine ta in dai ba ya bayyana gare shi ba, sana'a ce an kama ɗaya, biyu, uku, ya ƙi bari, ƙila ma kamar nasiha ya ƙi, sai aka biyo gehen ka ana tambayar ka, ce to wani hali ne yana da ɗan hali, tunda kun tambaye da ba ku tambaye ni ba. Shari'a ita kuma ta yi hani ka ɓoye lokacin da aka tambaye ka, amma ba a tambaye ka kawai mutum ya wuce ka aza faifansa, haramun ne, yana cikin abin da ke halakarwa. Allah ya kare mu. Hadisi na 33, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Rawahu shaykhani an Aisha radiyallahu anha. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul a'mal, mafi soyuwar aiki, ai aikin da Allah ya fi so a cikin ayyuka, adwamuha, wanda aka dage ana yi, aka dawwama ana yi, ba yau ayi ba gobe a bari, yau ayi gobe a bari. Duk aikin da za ka yi na addini, na ibada, to idan ka fara, in dai baka ƙara ba, to kakka rage kuma kakka daina. Shine nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in qalla, komi karanci ne, wanda ya riki yin raka'a biyu duk dare, bai ƙarawa bai ragewa, duk dare sai ya raka'a biyu cikin dare, ya fi mai tashi raka'a 40 Sai an kwana 10 ya yi 60, sai an kwana 20 ya yi 80. Wai misali ne. Allah ya fi son wancan mai raka'a biyun da ya riƙe kullum bai daina ba, da mai yi yau, jibi ya kwanci ne, sai can gata ta yi daɗi ya sake yi. Ba an ce aiki ne ba a so ba ko ba a karɓa ba. Ahabbu, wanda Allah ya fi so, ana son nashi. Na ba na fahimta. Hadisi yana targhib ne da tarhib, tsoratarwa da kada ka fara aiki ka bari. Allah yana son mai aiki da ya dage akan aiki, shine targhib din. Rawahu Shaykhan an Aisha, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi daga Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Hadisi na gaba mai namba 34, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ahabbul a'mali ila Allah an tamuta wa lisanuka ratbun min dhikrillah. Rawahu Baihaqi an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwar aiki a wajen Allah, an tamuta, shine har ka mutu, wa lisanuka ratbun min zikrillah, halshenka yayi danye daga ambaton Allah. A samu harshenka a kodayaushe yana zikiri. Shi yasa kaga idan gidan sama ne gare ka, upstairs, har taka wannan zuwa sama, kana taka step, ana son kana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dukkan taka step kana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idan kana saukowa, subhanallah, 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 subhanallah. Idan za ka hau flyover da motanka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Da mashin, Allahu akbar. Kana gangarawa, subhanallah, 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 subhanallah. Wannan shine. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa mutum ba zai neman yana taka step yana sama ba, mala'iku na ce mai: "Aina turidu ya Abdullah? Ina za ka ya kai bawa Allah ne a sama. Allahu a'azzu wa ala, Allahu a'azzu wa ala. Aina turidu ya Abdullah? Ina kai bawa Allah, ina za ka?" Dan ka tuna faɗin kalmar Allahu akbar, ka nuna akwai wanda a sama da kai. Yanzu za ka je gidan sama, to ka tuna akwai wanda a sama da gidan sama. Shi da ka rinka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tafiya kake, keke kake tukawa, da kafa kake tafiya ne, ko dai kana subhanallah ko alhamdulillah, harshen ka ya danye yana motsi yana ambaton Allah. To shine mafi soyuwar aiki a wajen Allah, ko da yaushe cikin zikiri kake. Rawahu Baihaqi an Mu'az. Hadisi na 35, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ahabbu salati ila Allah ta'ala salatu Dawud, wa ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud, wa kana yasumu nisfa al-layli wa yaqumu sulusahu wa yanamu sudusahu wa yasumu yawman wa yuftiru yawman. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ahabbu salati ila Allah ta'ala, mafi soyuwar sallah a wajen Allah madaukin sarki. Haramun ne duk dare ka ce ba za ka yi bacci ba daga farkon dare har ƙarshe, wai kai mai raya dare. Shugaba ya hani, ba a son haka, sai ka samu wani rashin lahiya ko cuta. To mafi soyuwar sallah a wajen Allah madaukin sarki salatu Dawud, sallah Annabi Dawud. Kina na so a nuna maka cewa Annabi Dawuda ga yadda yake ibada, kuma an ɗauko tsarin ibada Annabi Dawuda an sanya ta cikin tsarin ibada ta al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad. Tunda an Annabi ya ambata, to ku zo ku yi koyi da Annabi Dawuda wajen ibada. Sallar Annabi Dawuda. Wa ahabbu siyam ila Allah siyamu Dawuda, mafi soyuwar azumi a wajen Allah azumin Annabi Dawud. Shine malamai suka tsara su kan azumukan taɗawu'i, in dai ba Ramadana ya zo ba, to in dai har kana son ka rinka azumi always, to in kai azumi yau, gobe ka huta, jibi ka yi, gata ka huta. To in ka ɗauko wanga tsari shi kuma, ko ya zo daidai da ranar Juma'a za ka yi azuminka, ko ya zo daidai da ranar Asabar za ka yi azuminka, ko ya zo daidai da ranar Lahadi za ka yi azuminka. Saboda kai yanzu ba rana kake bi ba, tsarin azumin Annabi Dawud kake. In baka kan wannan tsari, to kai tsarin azumin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yawmal isnain wal khamis, rana a Litinin da kuma ranar Alhamis. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yurfa a'malul ibad ila Allah, ana daga ayyukan bayi zuwa ga Allah ranar Litinin da ranar Alhamis. Zai so lokacin da za a wuce da fayil ɗin shi yana mai azumi. Ka ji wani garaɓasa. In ba za ka yi wannan ba, ka yi azumin ayyamu tabayit. Duk lokacin da wata ya kai 13, 12, 13, 11, 12, 13, lokacin da wata ya haske, Lailatul Badar kenan. Shine tala albadaru alaina. Abinda ake ni da Badar, lokacin da wata ya kai yayi haske. To ko kai wannan na Annabi Dawud. Wa kana yasumu yanamu nisful layl, ya kasance yana bacci rabin dare, ya kwanta harkon dare ya bacci, sai dare ya yi rabi sai ya falka, sai ya yi sallah. Wa ya ƙumu sulusahu, sai ya tashi ɗaya cikin ukun dare tsakiyar. Kuma ka ji wani hikima, kuma ya sake kwantawa. Wa yanamu sulusahu, ya sake kwantawa ƙarshe ƙarshen daren, sannan ya falka ya sallah asuba. Kai kenan tsakiyar dare, kowa ya bacci. Akwai na ƙarshen dare, amma wani sirri ne, akwai hadisai da dama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda yake tashi yana sallah wan nasu niyama, lokacin da mutane ke bacci, tsakiyar dare kenan. An rage kai koke, kai ko ka tashi kana kai koke, kowa ya bacci. Yace wa yaftir yawman, yasumu yawman wa yaftir yawman, ya azumi yau, gobe ya sha ruwa. Ahabbul kalami ila Allah an yaqula al-abdu subhanallahi wa bihamdihi. Hadisi mai namba 36, shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa ahabbul kalami ila Allah, mafi soyuwar kalma, mafi soyuwar zance ko furuci ko kalmar da ɗan adam zai yi musulmi a wajen Allah, an yaqula al-abd, shine bawa ya ce subhanallahi wa bihamdi. Allah na tsananin son wannan kalma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani kauli, wani hadisi yake cewa an ka faɗi ɗaya, ka ce subhanallahi wa bihamdihi so ɗaya, tamla'u ma baina samawati wal ard. Kalmar nan ɗaya ka faɗi subhanallahi wa bihamdi zai cika sammai bakwai da ƙasai bakwai na lada. Malam, shedan ne yake hana mu ambaton Allah, garaɓasa. To ina a ce tuƙi kake kana subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, kana tuƙi ko kana tafiya ko kana zaune ko kana wani abu, ko matanmu da ke cikin gida suna wanke-wanke, kina wanke-wanke kina subhanallahi wa bihamdi. Allah bai hore miki tilawa ba, ki ta karatun Qur'ani ba, ki haddace Qur'ani, ga garaɓasoshi da yawa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Sai ki ta subhanallahi wa bihamdi, kina kada miya, kina yanka kubewa, kina tankade, kina talgi, subhanallahi wa bihamdi, sai abinci ya ƙara daɗi, ga lada ga albarka. Allah malam, kuma shaidannu za su nisance ki. Duk mai yawa zikiri da ambaton Allah to yana koran aljannu ne da shaidannu, ba su zama tare da shi. Lokacin mala'iku na daɗa kusantar, komai naka zai zama hikima, duk abin da aka zai yi kyau. Rawahu Tirmizi an Abi Zar. Ahibba linnas ma tuhibbu li nafsik. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ahibba linnas, ka soma mutane, ma tuhibbu li nafsika, abin da zaka soma kanka. Ko da shi kai musulmi ka tsaya ka auna duk abin da zaka yi, abin nan a kwatanta da ni ne ake min wannan abun, zan so?
Wallahi da ni ne za a yi ma abun nan ba zan so, to ya nike wa ne? Sai ka daina da kanka, ka wa kanka wa'azi. Da ni ne idan aka bani kaza zan so, eh wallahi zan so, to ba wani. Shine ahibba linnas, ka so ma mutane, ma tuhibbu li nafsi, abin da kike so ma kanka. Shi yasa wani wuri hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairun nas man yanfa'un nas, mafi alkhairin mutane mai amfanar da mutane. Mafi kenan, jami'ul kalimi ne sallallahu alaihi wasallam kenan, mafi sharrin mutane mai cutar da mutane. Kaga bai faɗi akasin ba, maganar shi haɗe, in za a buɗe za a ga kamar yayi ɗayan maganar ne, saboda la yantiqu anil hawa. Khairun nas man yanfa'un nas, ay sharrun nas man yadurrun nas, man yasu'un nas. Sai hadisi na gaba don mu kai ƙarshen shafe muka abun nan, yake cewa ihfaz wudda abika wala taqta'u fayutfi'u Allahu nuraka. Ka kiyaye zumuntar mahaifinka. Wani abu da ka san mahaifinka na aikatawa, yi ƙoƙari ka kama shi ka riƙe ga wanda ka sainawa. Zumuntar da ka san mahaifinka na aiwatarwa ga waɗansu yanzu ba shi. Na ya ce abika ko ummuka ne duka, ai da uwa da uba ya an haɗi ɗaya, hukunci ɗaya ne. To sadar da zumunta mahaifinka, la taqta'u, kada ka yanke ta. Fa yutfi Allahu nuraka, sai Allah ya rufe haskenka. Baka da wani kwarjini, baka da wani haske, baka da wata kima. Duk inda ya kamata ka samu ɗaukaka baka samu, saboda ka yanke zumuntar mahaifinka. Rawahul Bukhari. Hadisi na kusa ga na ƙarshe da za mu tsaya, da yake duk hadisan gajejjeru ne yau. Yake cewa ahabbul kalami ila Allah ta'ala arba'u: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, la yadurruka bi ayyihunna bada'at. Mafi soyuwar kalami, zance ga Allah guda huɗu ne. Subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wala ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wallahu akbar, Allah mai girma. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ce la yadurruka bi ayyihunna bada'ata, baka da laifi ga kowace kalma ka fara ambato daga cikin su. Kenan ga dama ya ta Allahu akbar, walhamdulillah, wa subhanallah, wala ilaha illallah. Ko in ce la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah. Duk yadda ka faɗi ka juya su babu laifi. Rawahu Ahmad an Samrata bin Jundub. Hadisi na ƙarshe, hadisi na 40, wanda akan shi za mu tsaya. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbi buyutikum ila Allah baitun fihi yatimun mukramun. Ahabbul buyuti ahabbu buyutukum, ay ahabbu buyutikum ila Allah baitun fihi yatimun mukramun. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbu buyutikum, mafi soyuwar gida daga cikin gidaddajinku, gidan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so daga cikin gidaddajinku, baitun, gidan da fihi yatimun, akwai maraye cikin gidan. Kuma marayan ba wai akwai shi ɗaya ba, ana cin amana ta, ana musguna mai, duk aikin wahala 'yan gida a ɗora mai, a'a, sai ya ce mai mukramun, ana girmama shi, ana karrama shi, ana tausaya mai, ana mai abin da ya dace, har ya ji kaman shi ba maraye ba ne, in ji shugaban sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga wannan yake sa magabata, wani in ya ji wani ya rasu, ko abokinsa, ko ‘yar uwarsa, ko yarsa, kun gane, ko wansa, sai in ba zai iya ɗauka gaba ɗaya ba, At least ya ce a bani yaro ɗaya. Ina fata an fahimta. Ya ce a ban yarinya ɗaya in riƙa mareniyar ko in riƙa maraya. To babban garaɓasa balle wanda ya auri uwar marayu. Allah ya muna muwafaka. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladar shi da mu da ku baki ɗaya. Abinda muka yi kuskure, muna roƙo Allah ta'ala ya yafe muna. Allah ka amfanar da mu da abinda muka ji muka karanta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai tambaya ko? Tayyib. Na'am. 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 Sha'ban, Ramadan. Tayyib. Dan uwa yana tambaya, kamar akwai masu azumin Rajab, Sha'ban, Ramadan, wanda ake cewa azumin tsofaffi na shan ruwansu na gari duka. Ka san haka Malam Bahaushe musu suna ko? Cewa azumin tsofaffi da na shan ruwansu da na gari duka. A sunna, kamar yadda muka ji muka karanta ɗin nan, kuma abin da nake so in ce shine, waɗanda suka gabata suna yi, ilimi da fahimta ya je musu a haka, ba su da laifi, saboda ilimi bai zo musu ba da cewa ga tsari. Kun gane ko? Da cewa ga tsari, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, sun yi ne bisa ga abin da aka nuna musu a wancan lokacin. Saboda haka ladan su na wajen Allah, kuma zai cika musu tamaman tamaman. Shi Allah haka yake. Amma sunna ta tabbatar ba a taba samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya azumci wani wata daga farkon shi zuwa ƙarshen shi ba kamil, tamaman tamaman, in ba shahar Ramadana ba. Wasu suka ce in ma yayi before watan Ramadana ya tabbata. Amma lokacin da an ka tabbatar da watan Ramadana, duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumu shaharukum, ku azumci watan, shine ya'ani Ramadan. Amma an samu Rajab, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi a ciki. Har sahabbai, ga siga na hadisi saboda lokaci ne, har sahabbai suna tsammanin ma kamar zai azumci watan gaba ɗaya. Amma ya azumci wani wata cikakke babu, bai halatta ka yi azumin Rajab ka zarce, kai bai halatta ma ka haɗa wani azumi da Ramadana. Kai ko cewa ina tsammanin wata zai tsaya gobe, saboda haka zan yi azumi don ka wata ya tsaya ban san ya tsaya ba, bai halatta, sai ka tabbatar. Sumu li ru'yatihi wa aftiru bi ru'yatihi. Haka manzon Allah ya ce. Saboda haka a sunna bai halatta ka yi azumin tsofaffi. Kai ka'ida ma maganar son haɗi ɗazu, tsofaffi ma an kai yadda ake ɗauke musu azumi ma, ba wai ma azumin tsofaffin ba. An kai lokacin da ma tsamansu na tsuhansu ya zama ba sa iya azumin, an ɗauke musu, sai a ciyar. Haka nassi na Alkur'ani ya tabbatar, kuma haka sunna ta tabbatar. Saboda haka maganar suna tsofaffi kuma a kallafa musu wannan ma na farilla ɗin ma, wayansu ma na ganin da ƙyar. Wani yanzu kwanakin nan da suka rage yana nan ran shi a ɓace, Ramadana ya kusa, shi bai jin daɗi, takure ki, za a zo watan da zai takura shi. Wannan kuskure ne. Sahabbai irin wannan ɗoki suke, Allahumma ballighna Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana. Mu ma Allahumma ballighna Ramadana, Allah kai mu Ramadana, watan jin kai da rahama. Na kuma in ya kai mu, ba ya kai mu ba ya karɓe mu, in ya kai mu ba mu ikon ibada a ciki. Akwai addu'a Allah ya kai mu, kuma ya kai ka ɗin ka haɗa Ramadana a tahi da kai. To Allah ya kai mu kuma albarkace mu da yin azumin da ba mu lafiya a ciki da ibada kuma karɓaɓɓiya. A'id alaina Ramadan. Tayyib. Haka ɗin ne. Ai Wannan magana haka ne, amma faɗin ne kuskure ne, bai halatta. Ai ba komi ke sa cin abincin ba. Dan ake cewa kamar mutum ce alarammomi suna cin abinci, misali da na kawo ɗazu, ya ni ce laifi ne ka ce alarammomi nan sun cika cin abinci, laifi ne. Idan mutum yana yawan karatun Kur'ani yana kwakware ciki. Shi yasa malaman science ko malaman kimiyya iya bincike suke cewa duk gudun da za ka yi duniya, duk exercise ɗin da za ka yi duniya, akwai wasu organs da ba za su motsa ba sai Kur'ani kaɗai za a karanta wa'annan organs ɗin su motsa. Kur'ani ɗaya ke da wannan. Shi yasa mai karatun Kur'ani yana ba kowane harfi haqquhu wa mustahaqquhu, za ka yana zuha, saboda kamar yana wani exercise ne. Haka da za ka tsaye cikin dare kana ibada, kana karanta Kur'ani, za ka ji kana zuha. Ko lokacin sanyi ne, wala za ka ji ɗimi kake ji, kana jin zuha, saboda kana wani exercise ne. To wannan exercise da karatun da kake na Alkur'ani zai kwakware maka ciki ka ji yunwa. To kenan dole ka buƙaci abinci, in ba haka ba kuma za ka jimu ko kuma yunwa za ta nuna ta bayyana gare ka. Duk alaramman da ka ga yana karatun Kur'ani kuma yana ƙiba yana buɗewa, to bai wasa da girki, bai bari yunwa ta ji mai, saboda yana yawan karatun Kur'ani. Amma in ya mace ma karatun Kur'ani ko bai karatu, ga yana ta tsimbirewa, yana ta ramewa. Ina fata an fahimta. To jingina cewa makarancin Kur'anin kaza aibi ne. Ina ne ko? Eh, aibi ne. Allah ya muna albarka. Eh. Na'am. Tayyib. A game da wannan abin da ya shafi bashi na MTN, malamai sun je cewa babu riba a ciki. Domin bincike da aka yi da ni kaina na yi, su kansu MTN ɗin idan ka sai kati za ka ga nomba ta inda an ka sai ma katin. Kun gane ku? Za ka ga wanda an ka so ma katin gare shi. Su kuma wannan tsakaninsu na kasuwanci suka maka wannan. Da yanzu in ka sai katin ₦100 bashi, katin ₦100 za a baka cif, sai su cire abin da za su cire cikin ɗarin. Kana zaune baka tashi ka tattaka ka je wajen labaran ba ko kai gangare wajen su Shu'aibu ko wajen abun nan takun nan, sai aka yi maka sauƙaƙe, sai suka ɗauke shi wannan cajin da aiken da za su yi na wannan message da me za su cire wannan charges ɗin. Sai malamai suka yi maganganu akan wannan game da abin da ya shafi abun nan recharge na abun nan. Ai ba in ka ci bashin ₦100, in za ka biya kuma ₦100 ba 110 za a caje ka ba, ₦100 za a cire ma, sai dai za sun cire abin gansu cikin wannan ɗarin. Ƙila ₦100 ne sai ka ga ko 90 da wani abu haka, ko 90 ko abin da dai wasu 'yan kwabbayi dai sun taɓa haka. Wallahu ta'ala a'lam. Dama ita fatawa malamai sun je da istinbadi da malaman zamani. Yanzu misali irin lokacin su Shehu Usmanu da wayanda suka gabata, baka tambaye su me ba san wannan ba. Shi yasa zamani, duk lokacin da zamani ya zo da wani abu, to ulama a wannan lokacin kullum cikin research ake, sai updating ɗin abu ya je da zamani. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Na'am. Eh. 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 Wannan bai halatta, riba ne. Eh, kaman abin da yake tambaya akai da yake abun magana yana gefe na, cewa mutum ne zai je wajen mai shago ko mai zai sai indomi, indomi yana 350, sai ya ce in yanzu zaka bani kuɗi 350, in gobe zaka bani kuɗi kuma 400. Wannan in ya zama zuwa gobe ya zama riba, wannan 50 ɗin da aka ƙara. Bashi bashi kawai, 350, 350, ka bi shi 350, ya kama gobe 350. Wannan shine wannan ɗorin da aka yi riba ne. Allah ya kare. Na'am. Na'am. Tayyib. Eh, wannan ai.
Komai akwai shari'a. Abinda ake tambaya, kamar misali gwamnati za ta yi titi, sai ta rinka kawo tsakkuwa ana zubewa. To irin manya-manyan duwatsun nan, sai mutane sai su je su rinka kwasa suna ɗebewa, suna ci ai kayan gwamnati ne, ba ta da buƙata da shi, haramun ne. Kuma babban haramcin shi yana nan. Yanzu akwai 'yan ƙananan duwatsu nan da yara na suka fara ɗauka, ni ce a mayar. Wai an ce ba a so, ni ce ina tambayar su waye ce. Ku gane ko cewa za a yi cikon gaban masallaci wannan 'yan ƙanana, ni ce wa'annan ma su aka fi buƙata. Irin wa'annan ma su yaran ƙanana na suka ɗauko, sai manyan suka hana. Aka gaya min cikin ya ce irin su ma ne aka fi buƙata. Falalan duwatsun wanda ita ba ta so, to lokacin da ta zo da gireda ta zuba abinta, ta share su, ta aje su gefe, to da mota da me ka zo lokacin nan ana cikin aikin kai nemi izini, kuna son ku ɗauki wannan, suka ce ku ɗauka, fa ni'ima. Ko cikin ma'aikatan wani maka izini ga ɗauka, yanzu shi an ka wakilta ga aikin, shi ke kula, ya nuna shi da ke aikin bai da buƙata da shi, ya aje sai a side, to sai ka ɗauka. Amma yanzu take ana zubewa, kuna zuwa ana yasoso manyan duwatsun nan, haramun ne, bai halatta. Kuma inda babban haramci yake irin wannan abun, ba wai abuna na al'umma gaba ɗaya. Kamar mu ce yanzu mutan Sokoto, in local government ke yi, mutan local government gaba ɗaya na da haƙƙi ga wannan dutsen. Gane ko? In gwamna ka yi misali, jiha ka yi na abun gane, to mutan jihan gaba ɗaya na da haƙƙi ga dutsen. Yasa an muka koma malam magabata, akwai abubuwa waɗanda da dama an samu magabata lokacin Umar bin Abdulaziz, hitila a ci balbal wagga ta gwamnati, in zai yi karatu ko ka zo za ku gana, sai ce gana wadda za mu yi da kai ta gwamnati ce, hukumance ne, ko a'a buƙatar kace ta ƙashin kanka da ni da kai kace ta ƙashin kanka ne, sai a zauna a duhu. Saboda lokacin da yake kunna aiki ya kai na gwamnati, kamar abun da yanzu ya zama mana ruwan dare, weekend saka motar gwamnati, mutum yana hawan motar ofis ta gwamnati ko bus ko wani abu wanda an yi shi don gwamnati, ai ta ɗauka amarya da kayayyaki da abubuwa, kai ta hawa, ba harka ofis ba. A'a, ya zama kana da taka mota ta ƙashin kanka. Amma idan ya zama na a'a a hukumance shi kuma aka yi magana, ba nuna ƙarfi ba ko fawa don ina da kujerar. In kai ma za a yi kasa aka yi ma a ofis ɗinka, to ko masinja ya samu matsala ya yi request a bashi. Ina fata mai mota ce ta ofis, amma ni yanzu na tashi buki zan aurar da ɗiyata, sai na rubuta takarda, sai an ka request an ka bani mota don a taimaka min, ba a hana ba. Ya halatta ka request ka rubuta a baka, a yi maka hidimdimu. To da talakanka na ofis ɗinka shi ma za a wanke ɗiyatai, ya rubuta takarda request da Allah a taimaka mai da motocin nan na ofis, shi ma a kai ɗauka amarya da ni, to shi ma an ka ƙiyan haka, to an samu matsala. Ina fata an fahimta. Wannan shine. Amma dole duk waɗannan abubuwan mas'ulai ne, abin tambaya ne. An ce yasa ga iyayenmu na da magabata, har wai waɗanda ana ganin kamar bokon kawai suka yi, suna kwatantawa saboda zama da tarbiyya da kuma sanin haƙoƙi na al'umma. Saga mutum da an ce ofis ya aje motar ofis, in ofis yake barin ta ya barta, in ma gida zo ya aje ta ya aje ta, bai ɗaga ta kuma sai ranar aiki ya fita da ita zuwa ofis, sai dai ya hau wani abin hawa da ba ita ba. Saboda a wannan lokacin da motar nan ko wannan karfen ko abin hawan zai samu matsala ya lalace a cikin wannan lokacin kake amfani da shi, kai zaka gyara ne, ba hukuma ba. Kai ka ɓata shi, ko accident ko wani abu, kai damaging kayan properties na gwamnati. Duk waɗanga abubuwan ya kamata mu san su, mu bincike a kansu. Allah ya muna muwafaka. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Babban ladan ya shigo.
الله.